Me amfanin Maraj ga
Littafi ne wanda yake ɗauke da sinadaran kwata-kwatai na hatsabibanci ne. Idan na mallaki wannan littafi, mun daina zama a nan.
Dan Allah ne.
Allah ba, ke ce Ingila, ke ce Switzerland, ke ce Babylon.
Hey,
Sir, hey.
What are you doing?
Ina duba irin ɗan zanalation haka a ciki.
Don't touch. In future, don't touch. I am telling you. You want to see this power of this book? I can change my dress anytime. Now I wear this Hausa dress due to this powerful book. I want to go India now.
India?
Yes.
Na taɓa jin.
This one very powerful book. You don't touch.
Eh.
I want to go India. I will go India now.
To, to.
You want to see?
Na taɓa ji a rediyo.
See. Don't touch this book. Very powerful book.
Abin da na gani yau ya ban mamaki, tun da nake ko a garin sarki a baku gudu ban taɓa ganin abu irin wannan ba. Littafi ne wani ba Indiya ya zo da shi, daga ya buɗa shi yana buƙatar zuwa ƙasarsa sai dai ka ji zuwat. Ya tsallaka ya koma ƙasarsa, Alhaji. Kai kaɗai a garin nan kai fi kamata a ce ka mallake shi, don shugabannin ƙasa ma so suke.
Akwai ɗan damfara da suke damfarar mutane irin wannan halayya. Ka fa kula ba.
Wannan littafin, Alhaji, kakka yadda ka haɓa, kakka yadda a rasa wannan.
Ke ba uwar da ta haife ni ba ce. Koko su 'ya'yan nasu ba su ɗauko samarai suna kawowa a cikin gidajensu. Ki dakata, kar ki ƙara faɗa min wata magana kwatankwacin haka, ba ma wai irin haka ba, kwatankwacin ta ma kika sake faɗi.
Lela, ki dubi abin idona ki ringa faɗa min wangan maganganu.
Yaya, yaya?
Me gida, ta gama min rashin mutunci. Mai gida.
Mahaifiyarta da ta haife ta tana bacci, sauro ya hau kan kafarta, ta daki sauran, ni kuma na sake ta.
Don Hezi.
Alhaji Kilbau.
Akwai abin da ya sa na nemo ka. Wani abu ne, muhimmin abu ya same ni. Mai inganci. Na ce kana amini na, na dama na, ya kamata na sanar maka.
Wannan gaskiya ne.
Wato akwai ɓaure ya zo ya same ni. Wani ba Indiya da wani littafi. Sai da littafi ne wannan daga Indiya. Ya ce ya kamata a siye shi. Har ce ƙarya yake, ya ce mu je muka je. Da kai rai abin mamaki. Za ka buɗe littafin, ka ga mutum ya shiga ta ƙasashen duniya ya dawo. Ka ga ya buɗe, kuɗi sun shigo, kuma ka samu ka da ƙarfin izza. Muka ji, ne shi sai mun taɓa sai mu littafin nan. Ya to zan zo na da ƙarfi da ƙarfi da kai mu je mu samu littafin nan. Da ya je ya ba shi millions of naira, ya ce a'a. Ya to bari in nemo ka mu ƙara mu je mu samu littafin.
Millions of naira.
Millions of naira da easy.
Haba Alhaji Kilbau, ya za a zo maka da wasan yara ka yadda? Don Allah, don Annabi a daina zuwa a millions of naira akan littafi.
Littafi ne ba sai ta littafin Maharaja wanda ake rigima shi tun kakan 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 da littafin nan. Shi ne yara ya je ɗauko ko shi dawo wajen na Najeriya da shi muke so ma wayo a littafin mu ma. Ga wani mana kuma.
Ba dai littafin da nake jin labari na ƙasar Indiya ba?
To shi da kansa mana. Amma ka ganta.
Na wani ba Indiya.
Ƙoƙarin mu je mana ƙarfi ƙarfi mu je mu kwawo littafin nan mu kawo shi. Yanzu miliyan na kai masa ya ce mai don ke so mu ƙara mai kuɗi mu je mu samu littafin.
Shi ma ba Indiyan ai gada yayi a gun kakansa.
Tabbas.
Wannan littafin?
Ka sha yanzu abin da za a yi, mu je ka je banki. To da kuɗi. Mu je mu same shi.
Magana ya ƙare.
Ba wani bayani kawai.
A magana ya riga ya ƙare. In dai wannan littafin ne. In dai wannan littafin ne.
Shi Alhaji, za ka yi mamaki.
Mu shiga harkar dumu-dumu. Ba faɗi.
Tashi mu tafi. Tana ta faman yanko.
A a a a ina.
In zai fito. Ya ba ta
Yes, Alhaji. Good evening.
Yes.
How are you? Fine. Good evening.
Barka da sannu ba.
Sannu, sannu, sannu.
This is my close friend.
Yes.
That I brought him to collaboration with him to about that book.
Which book?
Maharaja book.
Maharaja book, very powerful book, very important book, very costly book.
That's why we increase that amount, millions of naira.
How much?
Ka ce za mu ba shi ko nawa ne, ka faɗa masa, ka ce za mu ƙara masa daga miliyan 10, miliyan 20, in 30 ma yake so za mu ba shi.
Every millions you want.
No, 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 I'm not.
20 million, 10 million, 50 million. How much amount do you want?
Any amount, I can't sell that book. If I can do wrong, you know that book is very powerful book. If I want money, I can earn from that book. You know.
I will give you anything you want.
I will not sell that book. My grandfather given my father, my father given me. Somebody can do misuse of that book. And I have to go office also. So please.
Shi wai wannan littafin zai iya kawo kuɗi bai sai ba.
Yanzu kai.
Barkaci. Ina son ku sama.
To, mu tafi tun da yake.
Yeah, we don't go.
Okay, I am going office.
Thank you.
Sorry, sorry.
Thank you. Not sorry.
Kai, Shafi'a ba ta dariya a ko'ina sai an zo waje sai ki ganta.
Ta saba.
Ina yini?
Lafiya ƙalau. Daman shi ne ɗan makarantar mu wanda ke koya min abu idan ban gane ba a cikin class.
Okay, it's very good. To, ni zan fita. Don Allah ki kula. Kar ki ci gaba da bar mun ƙofa a buɗe. Ki kula sosai, kar ki bar mun ƙofa a buɗe.
To, anti.
Sai na dawo.
Yawwa. Yau topic ɗinmu na yau. Topic about kiss.
Kiss? To, wane ne kuma kiss? Ni ban san shi ba.
Kiss shi ake kira sumbata.
To. Ni kam ban gane ba wallahi.
Ki gane shi ba? To yau za ki gane. Shi fa kiss wani abu ne da ake yin sa a nan, ana yin sa a nan, ana kuma yin sa a nan, sannan babban ana kuma yin sa a nan, baki da baki kenan.
To, ni kam ban gane ba har yanzu.
Na fuskanci ba za ki gane ba.
Gaskiya dai kam.
Amma abin da nake so da ke, tashi mu koma kan can dandamali can. Ya yi kama da kujerar soyayya.
To shi kenan, mu je.
Yawwa. Abin da nake so da ke yanzu, na san yanzu kunya ta kike ji. Ko? Ta, bara in rufe idona. Ki min ɗaya a nan mai daɗi. Ki min ɗaya a nan, sai ki min kiss ɗaya a nan mai daɗi. Ki kuma yi min ɗaya a nan. Ki kuma.
Me zan gani haka? Wannan ai iskanci ne, ni za ku iskanci a cikin gida? Kiss ko? To bari in fito za ka ga kiss.
Kana ban labari.
Wato maganar littafin nan ne. Gaskiya zan zara hannuna. Dalili kuwa, saboda biza ta ta fito, zan tafi Dubai. Wanda yake kawo min kaya a ƙasar Dubai, Allah ya mun rasuwa. Dole sai na je da kaina. Ba wai don wani abu ne na ce zan zara hannuna ba, saboda wannan dalilin.
So ka nufin kenan ka tafi kenan ba lokacin dawo?
Gaskiya ba lokacin dawowa, saboda zan kwan biyu sosai.
To ba matsala. Insha Allah alamu ne muna kan murzu. Da zarar an samu nasara za ka yi.
Sai dai in wannan littafi komai ya kammala, magana ta daidai, kar a manta da mu.
Wannan ba matsala. Dan za ka na gama da zarar an samu nasara kuma ya kammala.
Aka ji na tunda akwai fax, akwai internet, akwai waya, za mu iya yin shi, za mu iya. Allah ya kiyaye hanya, sai mun yi waya kawai.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye, shi kenan. Bari mu koma.
To shi kenan.
Ta koma ka maka. Ya kumbura kumbura kuma na zo ko ruwa ba shi kama mu ya zafi nake ji.
Haba Alhaji, haba Alhaji, ya za ka yi ka ce ko ruwa ban kawo maka ba? Ni duk ba wannan ba. Yanzu kai wannan zancen da na ji kuna da abokanka yanzu gaskiya ne? Haba, ni rannan da na ji wannan yaron nan wa yake da suna Ɓore ko me yana faɗa maka, ni wallahi na ɗauka ka ɗauki abin wasan yara, ashe kai da gaske ka riƙe abin Alhaji, serious.
Shi yasa na ce miki kwakwalwarki ba ta ɗaukar wani abu ba. Amma tun da kin nemi zunzurutun tsarin labarin, bari in baki labarin. Wato ki ba san komai ba, shi yasa littafi ne muka samu. Sintaccen littafin ba Maharaja. Ki ba ki sani ba ki. Littafin da zai bunƙasa mu, ya mana arziki, mu zama linkin ba linkin. Wannan ma ki mana baki.
Haba Alhaji, haba.
Littafi na farko in kika buɗe shi za ki zama yanzu ke ce a Turai, yanzu za mu tafi Maka, za mu tafi umra, ba su san duk za mu shiga ba mu fito.
Zance wannan ai wasan yara ne. Ya za a yi a ce maka wai wani littafi zuwa an tafi?
An tafi.
Na laifin ka ce jirgi Alhaji, amma ka ce wani littafi zuwa an tafi, haba.
Ya mana.
Wannan sai ka ce wasan yara. Ni da wannan littafin Alhaji, wanda mu je mu yi alwala, mu yi sallah, mu je mu dinga lafulfulo mu, ina laifi mu nema a wajen Allah, ina laifin ka ce jirgi?
Wallahi idan aka ba mu littafin muka fara aiki da shi, duk duniya sai an ji. Za ki ga duk abin da ce an aminta da shi. Ba wani sai ce mun dambe.
Ka bar zancen nan da Allah.
Kin ɓata mun mara da Allah. Zai bi nan je ci abinci Allah. Ki rage wani abinci ko ki rage wani.
Daga zance sai ka ce na ɓata maka rai, abinci ga aikin yana kan dashi. Mu je in zuba ma. A ni dan Allah ka bar zancen nan, mu je in zuba maka. Mu je in zuba maka.
Shi yanzu aka yi aka abin nan ba sai abin nan ba ke ma. Bari ke dai kawai.
Littafi. Ko wani zuwa ya tafi. Wani littafi. Ya ban mamaki. Bari zo in zuba maka abincin.
Zo gashi wani ke jikin duk wani.
Wai Allah na. Kai! Shi yasa wanda aka ce wanda ya tsatsafo tsiro a tsandauri shi yayi wa tsako ya tsantsani wa da tsinin bakin tsatsaga tsutsa don tsere wa tsiyayyen wa a rayuwa. Shake na yi arziki.
Ina tausaya mata. Relax. Ba ki alawa ki sha? Zan sha da ki alawa. Halo. A mu muka ɗauke wannan yarinyar taka, muna buƙatar wannan littafin Maharaja Book. Shi nake so. Idan ka ban wannan littafin, yarinyar ka tana cikin kwanciyar hankali. Gashi nan ma na sha da ita alawa.
Kai mu